Cikin Alƙur'ani akwai wata kalma walamma, walamma guda nawa ne a cikin Alƙur'ani tun daga Bakara zuwa Nasi?
Assalamu alaikum. Na gwani, barka dai. To a harjin ɗin falamma da kuma walamma a cikin Alkur'ani mai girma. To su falamma su ne masu yawa. Dama yawanci tafiyar da ake akwai wa akwai fa. To walamma su ne 'yan kaɗan, falamma su ne masu yawa. Ana ba da su ƙa'in wato guda 100 da guda ɗaya. Falamma kenan suna farawa a cikin suratul Baqara inda Allah yake faɗa a masaluhum kamasalil ladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. To wannan shine na farko inda suke farawa. Suna kuma karewa a can cikin suratul Qalami, suratul Nun kenan, inda Allah yake faɗa a falamma ra'auha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumuna. Anan suke karewa. Ita falamma da inda aka ganta to tana tashi ne a gaban tsayawa, wato a gaban waƙafi. Shi waƙafi dama wato waƙafa ya tsaya. Waƙafin nan zai iya zama ko kuri ko kumsa ko aya ko shi waƙafin kansa, amma dai inda za a yi falamma sai an tsaya. Misali kamar misali wa israfana ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran falamma, kaga sai da aka ce Qur'an aka yi waƙafi a Qur'an sannan aka ce falamma. Falamma hadaruhu qalu ansitu, aka yi waƙafi sai aka ce falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirina. To da inda za a yi ta sai an yi waƙafi. Misali kamar wa idza saran nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisa falamma, kaga sai da aka tsaya. To haka take duka in za a yi ta sai an yi waƙafi in banda guda ɗaya. An samu guda ɗaya ta kiloga, ita ce a farko wadda take cewa masaluhum kamasalil ladhi istawqada naran falamma. To in banda wannan naran falamma ɗin, duk inda za a yi falamma sai an tsaya an yi waƙafi sannan a ɗora falamma a gaba. To ita wannan ita ce gardawa a tsangaya muke ce mata wato falamma wacce ta tashi akan iska. Ya ce wacce an ce maka wace falamma ce ta tashi akan iska, sai ka ce falamma adaat, wato ita bata tsaya bata samu waƙafi a bayanta ba. Kowace falamma sai an samu ko kuri ko kumsa ko aya ko waƙafi a bayanta, in banda falamma adaat ma haulahu, ita ce ake bada ita guda ɗaya. Dama kuma gaba ɗayansu guda 100 ne da guda 11, sai a ce wannan guda ɗaya ce ana ba da ita tilo. Akwai falamma a gaban kuri guda bakwai ana ba da su bahon. Akwai falamma a gaban kumsa su ma ana ba da su bahon guda bakwai ne, kowane guda bakwai bakwai ne. To sai kuma ita walamma kishiyarta kenan, su kuma gaba ɗayansu guda 31 ne ana ba da su la'in 31. Suna lanja ya ɗauki 30, alif ya ɗauki ɗaya, sai a ce la'in wato 31 kenan. Ana ba da ita la'in 31. Suna farawa a cikin suratul Baqara inda Allah yake faɗa a walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'anatullahi 'alal kafirina. Anan suke farawa kuma suna karewa a cikin abin nan inda Allah yake faɗa qalat la arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa qafi walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. To wannan walamma yadkhulul imanu din ita ce ta ƙarshe a cikin walamma. To sai da akwai guda biyu wadda ake gambiza a haɗa su da waɗannan guda biyun. Dan har ma ana ce mata wace walamma ce ba walamma ba. Sai ta ce a walamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaha qultum anni haza qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. To wannan awalamma din ba ta cikin wannan 31, shine gaddawa ake ce mata wace walamma ce ba walamma ba, sai a ce awalamma asabatkum. Ita ma tana da wata kawa da ake haɗa ta da ita, a ce guda biyu ne wadda take can cikin lambi ayi, inda ake faɗa a qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi. In ka kalli walima in babu waƙafi in babu wasali zaka ce walamma ce, saboda za ta iya karɓan wasalin walamma. To ita ma ana ba da ita guda ɗaya walima ɗin, sai a ce wace walamma ce ba walamma ba. In ka ga dama ka ce wannan ko ka ce waccar, duka dai in ka haɗa su sai ka ce guda 33 lajjin kenan. Amma dai walamma ta gaskiya da gaskiya ita la'in ake ba da ita wato 31 kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi, Allah kuma ya haɗa mu da su duka a gidan aljanna, Allah kuma ya ba mu albarkacin alƙur'ani, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.